Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan mai suna Rayuwar Hinaya, mallakar Pinky Darling, Mrs. J. Ko dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi mana comment, liking, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif, wacce zan ci gaba da karanto muku wannan littafin. Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya, babi na 11. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke cewa Mom tana cikin 'yan gudun hijira, kuma ƙawar maman Haisam ce. Saboda haka bayan Umma ta yi aure ta dawo da Mom gidanta, sai suka zama tamkar 'yan uwa. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Har aka haifi Yaya Haisam har ya kai shekaru 6, Mom ba ta yi aure ba. Duk wanda ya zo neman aurenta korarsa take yi. Ana haka ta haɗu da Hajiya Jije, ita ta bata shawarar auren Daddy. Da farko bata yadda ba, sai daga baya ta amince. Suka je gurin boka aka yi wa Daddy asiri, dole ya auri Mom. Tun daga wannan lokacin Mom ɗin Haisam ta koma kamar baiwa a gidan. Har Mom ta haifi Yaya Adam da Siyama. Bayan shekaru 4 Umma ta samu ciki lokaci ɗaya ita da Mom. Nan hankalin Momi ya tashi, ta bazama neman magani, sai da Daddy ya daina ko kallon Umma. Kana ta fara ƙoƙarin zubar da cikin, amma Allah bai bata sa'a ba. Har lokacin da ta ba ma Umma maganin ɓera. Suka kuma haihu lokaci ɗaya a asibiti. Mom ta so raba Daddy da Haisam, amma har yau ta kasa samun nasara. Maganar hauka kuma ita ce ta yi wa Umma magani saboda bata samu damar zubar da cikin ba. Har hauka Umma ta fara yi. Ya Haisam ne ya rinka karɓo mata magani wurin wani malami har ta samu lafiya. Wannan shine iya abin da na sani. Amna ta ƙarasa maganar tana kallon Hinaya da hawaye suka wanke mata fuska. Ita ma Amna ita take kallo tana hawaye. Amna ce ta ce, "Yanzu Anti Hinaya ke ce zaki zame wa Yaya Haisam uwa kuma mata. Ki dage da addu'a sosai da karatun Alƙur'ani. Saboda babu Allah a ran Momi gaba ɗaya. Babu ranar da za ta yi nadamar abin da take yi saboda kullum zaluncin ta ƙaruwa yake yi. Kar ki yadda su siya masu kuma dukan ki ko su gaya miki maganar banza ki ƙyale su. Har Momi, duk wanda ya taka ki a gidan nan ki taka shi. Ke ma ki taka duk wanda kika dama saboda yanzu ke ma kina da yanci a gidan nan, duk abin da kika dama shi zaki." Hinaya ce ta ce, "Insha Allahu Amna, amma zan yi iya yin ƙoƙari na." Amna ce ta ce, "Zan je makaranta ƙarfe 2:30, ina da test." Hinaya ce ta ce, "To shikenan, Allah ya ba da sa'a." Amin ta ce, kana ta fita. Hinaya kuwa ta kwanta kan kujera tana tunanin irin zalunci irin na Momi. A ce ta kashe mutum saboda zalunci? Insha Allahu ba za ta bar Momi ta samu kwanciyar hankali a gidan nan ba. Dole ita ma ta dagula mata lissafi, kuma har Hajiya Dije duk sai ta ci ubansu. Tana wannan tunanin ne Yaya Haisam ya shigo da sallama. Amsawa ta cikin kulawa, kana ta miƙe tsaye. Hugging ɗinsa ta tana cewa, "Oyoyo Yaya Haisam, na yi kewarka." Janye ta yi a jikinsa kana ya ce, "Ke dai ba kya taɓa zama sai kin taɓa min jiki ko? Salon ki ja hannunki ya samu matsala ki damu mutane da kukan banza." Dariya ta kana ta ce, "Ai ni bana kukan banza." Bai kula ta ba ya nufi hanyar bedroom ɗinsa ta ce, "Idan ka shirya ka fito mu ci abinci." Banza yayi da ita ya cike cikin ɗakinsa, ita kuma fita ta zuwa part ɗin su Momi domin ta duba Inna Laure. A hanya suka ci karo da juna ita da Momi, wani mugun kallo Momi ta watsa mata kana ta ce, "Bakar annoba, ki jira abin da zai same ki. Ba dai akan ki wannan ɗan iskan ya karya min ‘ya'ya ba, ke ma sai na ɗanɗana miki azaba saboda na gama da shi, yanzu babu shi babu mace." Dariya Hinaya ta kana ta ce, "Au, ni ma maganin ɓeran zaki saka min abincin na ci na mutu, ko kuma haukata ni zaki? Wallahi na fi ƙarfinki, sai na hana ki taka rawar gaban hantsi a gidan nan. Shi kuma duk abin da kika aikata mai kanki zai dawo. Dalla can kauce ki bani wuri na wuce kafin na kifar da ke." Hinaya ta faɗa tana wucewa ta gefen Momi, da sauri Momi ta janyo ta da baya cike da masifa. Duk da a rikice take da maganar da Hinaya ta gaya mata ta ce, "Ke, har kin isa ki shigo min gidan miji ki gaya min magana, sannan na barki a banza? To bari ki ji. Shi wanda kike faɗa a kansa ai ba san ki yake ba. Nan da wani lokaci zaki bar gidan nan. Ko da yana son ki kuma dole ki rabu da shi saboda baya da wani amfani." Hinaya ce ta ce, "Ki iya bakin ki. Wannan gidan ba naki ba ne ke kaɗai, gidanmu ne. Kafin ƴaƴanmu su zo duniya mu cika wannan gidan. Na ji baya so na amma ya aure ni babu boka babu malam. Ke kuma fa, Daddy san ki yake yi ko kuma ƙarfin asirin bokaye ne?" Wata shaƙa Momi ta kai wa Hinaya, cikin ƙarfin hali ta sa hannu mai lafiya ta wanke Momi da wani mugun mari. Ji kake tas. Lokacin Daddy ya sako daga kan step. Sam Daddy bai kula da abin da ke faruwa ba. Hinaya kuwa da sauri ta bar wurin tun kafin Daddy ya ƙaraso, ta gaishe shi ta bar Momi tsaye kamar an dasa ta. Har Daddy ya wuce yana mata magana bata kula shi ba, ta shiga duniyar tunani kalar zaluncin da za ta yi wa Hinaya. Da ta gaji da tsewa ta bar wurin ta fasa fitar da za ta yi ta koma ɗakinta ta kwanta tana tunani. Hinaya kuwa da ta ga Inna Laure fita ta cikin sanda saboda kar ta haɗu da Momi. Saboda ko ita ta san ta jangwalo wa kanta masifa da ta mari Momi. Tana fitowa falo ta haɗu da Haisam, wani mugun kallo ya watsa mata kana ya koma part ɗinsu. Jikin da ne ya sanyi saboda ta san ya hana ta shiga ko ina saboda gudun masifa.
Haka ta shiga jiki a sanyaye, zama tai tana kallonsa. Ganin yadda ransa ya ɓaci ta san ta yi laifi, buɗe baki tai ta ce, "Don Allah ya Haisam, ka yi haƙuri." Banza yayi da ita kamar ita kaɗai ce a wurin. Ƙarshe ma tashi ya yi tafiyarsa. Ɗakinsa ya shige ya kwanciyarsa yana hutawa. Da ta gaji da zama ne kawai sai ta shiga kicin ta duba, amma bai ci abinci ba. Haka ta lallaɓa ta zuba mai a plate ta ɗauko ta shiga ɗakinsa. Ta ajiye, sannan ta koma ta ɗauko kunun ayar da Amna ta haɗa ta koma bedroom ɗin. Kallonsa ta ya ba ta baya, cikin sanyin murya ta ce, "Please ya Haisam, kar ka fushi da ni, wallahi Allah ba zan kuma fita ko ina ba, na yi maka alƙawari. Ka zo ka ci abinci." Sai lokacin ya yi magana ya ce, "Ke babu ruwana, duk inda za ki je ki je, amma ki sani duk abin da ya faru da ke babu ruwana. Saboda na fahimci ke idan baki yi rigima ba san ba kya jin daɗi. Tun zuwan ki gidan nan banda yawan surutu da ciwon kai babu abin da kike saka ni, Hina. Why da ba za ki bar ni na ji da abin da ke damuna ba? Amma ke kullum iskancin ki gaba yake yi. Baki da abokiyar faɗa idan ba mom ba." Din da ya fara magana ta yi shiru tana kallon sa har ya gama, kana ta ce, "Ya Haisam, mom fa ita ce take jana da rigima, tana neman duka na, tana zagi na, tana zagin ka. Ni gaskiya ba zan iya zuba mata idanuwa tana zagin ka tana zagin Umma da bata yi mata komai ba. Banda alkhairi ma, hasali ma ita ce ta cuci Umma. Saboda haka dole na gyara mata zama a gidan nan. Sai na nuna mata kuskurenta." Haisam ne ya ce, "Idan kika gama to ki fice min daga ɗakina, suda kawai." Cewa tai, "Ai idan ka ga na fita to wallahi ka ci abincin nan, idan ba haka ba ko babu inda zan je." Tashi zaune ya kana ya ce, "Zo nan." Babu musu ta je, kana ya kame mata kunne ya matse da ƙarfi. Sai da ta kusa sakin fitsari kana ya ce, "Ki daina ganin baki da lafiya, zan iya yi miki duk abin da na ga dama. Idan ina magana kina maida min sai na yanka wannan shegen bakin naki, wuce ki bani guri." Babu shiri ta bar ɗakin nasa. Dadi kuwa gidan su Hajiya Dije ya tafi, sun sha fira sosai har abinci ta kawo mai da lemo. Bayan ya ci ya ƙoshi ne kana suka tsaida da magana, ta sanar da ƙannan abbanta gobe zai zo su yi magana ya turo manyansa. Za a saka ranar aure nan da sati ɗaya mai zuwa, kana ya dawo gida bayan ya zube mata kuɗaɗe masu yawa wai ta siyi turare. Inaya kuwa bedroom ɗinta ta shige tana kuka saboda ta ji zafin kama mata kunnen da ya sosai. Kwanciya ta yi tana tunani halin irin na Haisam. Ba ka taɓa yi mai gwaninta sai ya yarfa ka. Sam ba a iya yi mai daidai. To ta yaya za ta sauya mai wannan rayuwar da yake ciki? Ta kula duk abokansa lallaɓa shi suke yi su rabu lafiya. Gaskiya ya kamata ta san ƙarin wani abu game da shi saboda ta san ta yadda za ta ɓullo mai. Haisam kuwa da ya ga ta fita tana kuka sai ya ji gaba ɗaya bai kyauta mata ba saboda shi take rigima da momi. Duk da bata san girman hatsarin da momi take da shi ba, amma ta saka rayuwarta cikin wahala. Da ƙananan shekarunta, ko shekarun Amna bata yi ba, diri ne kawai Allah ya bata irin na manyan mata. Ya jima zaune kafin ya tashi ya ɗauko abincin ya fito falo, amma bai ganta ba. Ya san ba ƙaramin abu ne ke hana ta zaman kallon Tom and Jerry ba. Ɗakin ta ya shiga, kwance ya hango ta kan gado tana wasa da wani zobe da ke yatsanta. Bakin gadon ya je ya zauna, Inaya ta ji shigowarsa amma ta banza da shi. Shiru tai tana jiran abin da zai faɗa amma sai ta ji shiru. Haisam kuwa ya rasa abin da zai ce mata. Sam a iya rayuwarsa bai iya lallashin mace ba saboda ko budurwa bai taɓa yi ba. Sannan kuma ko kallon fim ɗin soyayya baya yi, bal kawai yake kallo. Numfashi ya sauke kana ya ce, "Hina, I'm sorry." Sai lokacin ta kalle su ta ga yayi wani iri, murmushi ta kana ta ce, "Never mind, ka ci abinci kawai." Cewa yi, "Okay, mu je falo, na ga ana Tom and Jerry." Ai tun kafin ya dire bakinsa ta duro daga kan gadon har ta bashi tsoro ya ce, "Dakkiya Hina." Hinaya kuwa har ta kai ƙofar fita, biyo bayan ta ya suka zauna a falo yana cin abincin tana kallo. Washe gari Dadi take wurin ƙannan baban DJ je aka tsaida magana zai turo wakilansa da kuɗin aure. Nan fa Dadi ya kira abban Samir ya sanar da shi tare da wani abokinsa, washe gari aka kai kuɗin aure naira miliyan 10. Kana ya bata miliyan 20 ta haɗa kayan lefe. Duk wannan abin da ake yi momi bata da labari, sha'anin gabanta kawai take yi. Ta koma gurin boka ya bata magani, tana haɗuwa da Hinaya kawai ta watsa mata shi za ta makance. Babu ita babu gani har abada. Hinaya kuwa yanzu ita da Haisam sun rage faɗa. Hannunta ya fara samun lafiya sosai. Yau ma bayan ya dawo aiki suna zaune a falo bayan sallar isha yana aiki da laptop ɗinsa. Ita kuma tana kallo, bacci ya kwashe ta. Bayan ya gama aikin ya ɗauke ta zuwa ɗaki ya ajiye ta. Yana ajiye ta ta tashi, ita san ba za ta kwanta a ɗakinta ba, a nashi za ta yi bacci. Da ƙyar ta kwanta ta yi bacci, kana ya tafi ya kwanta saboda bacci yake ji sosai. Inaya kuwa sai da ta tabbatar ya yi bacci kana ta shiga ɗakinsa ta kwanta. Sai baccin sanyin asuba ne ya farkar da su gaba ɗaya. Inaya ce ta shige jikinsa sai juyi take yi. Jikin duk ya yi zafi, dafa goshin shi ya kana ya ce, "Hina, me ke damunki?" Shiru ta yi saboda ba za ta iya fassara abin da ke damunta ba. Sai ƙara shigewa take yi jikinsa tana goga mai ƙirjinta. Sai lokacin ya fahimci abin da ke damunta. Duk asuba haka yake fama da sha'awa, amma yanzu sati ɗaya baya jin komai. Hasali ma gabansa ta daina tashi. A bar da da ko baya jin komai a tsaye take, amma yanzu ta canza. Hinaya ce ta katse mai tunani ta rungume shi, ta tura fuskar ta cikin wuyansa.
Ɗago ta yi daga jikinsa ya ce, "Wai menene Hina?" Shiru ta ƙirjinta ya kalla yadda ya kumbura saboda rigar baccin mai maɓalli ce duk ta buɗe. Breast ɗinta duk sun fito waje. Hannunsa ya kai sama ya ce, "Wannan ne?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ƙara shigewa jikinsa. Tausayi ta bashi saboda ya kula sam bata san abin da ke damunta ba saboda yarinta. A hankali ya saka hannunsa yana shafa mata su, sai ƙara bankare ƙirji take yi saboda wani irin daɗi take ji. Haisam kuwa saboda laushin da ya ji bai san lokacin da ya kafa baki yana zuƙa ba, yana shafa mata ɗaya. Hinaya kuwa daɗi ya kai daɗi, sai ya mutsa mai sumar kansa take yi har ta samu natsuwa. Lokacin kuma an fara kiran sallah, saboda haka kana ya wuce masallaci, ita kuma bacci mai daɗi ne ya kwashe ta. Bai dawo daga masallacin ba sai ƙarfe 7. A falo ya zauna. Ƙirjinsa ne ya ji yana bugawa, zuciyarsa na tsinkewa, jikinsa duk ya yi sanyi, ba shi da wani kuzari. Da ƙyar ya buɗe bakinsa yana addu'ar da duk ta zo bakinsa, har ya samu ƙarfin jikinsa ya dawo, kana ya tashi zuwa ɗaki. Ƙofar ya gani a buɗe kamar da mutum kwance a bakin ƙofar. Zuciyarsa ce ta kuma bugawa. Ƙarfin hali ya yi kana ya shiga ciki, a razana ya fara ja da baya, tare da dafe kansa yana faɗin, "No, no." Ya yi kusan mintuna 10 haka kafin ya fito falo ya kira masu gadi yana ɗaga wayar. Sai ga dakarun 'yan sanda sun shigo sun zagaye shi da bindigogi. Mamaki ne ya kama Haisam, cikin tashin hankali ya ce, "Me ya kawo min 'yan sanda cikin gida? Wane ne ya baku damar shigo min har fat?" Muryar Momi ya ji tana faɗin, "Ni ce na basu wannan damar saboda ka kashe min ɗa tare da matarka. Saboda mugun hali irin naka, bayan ka kashe min yaro shine ka kashe matarka. Saboda kar asirinka ya tonu ko? To wallahi yau ƙaryarka ta ƙare, duk abin da kake takama da shi ya zo ƙarshe. Ko ubanka bai isa ya ƙwace ka ba." "Ƙarya kike, Safiya." A razana ta juyo saboda jin muryar da ta kusa saka ta fitsari a wando. Hannunta na karkarwa ta ce, "Hindatu, dama kina raye?" Wacce aka kira da Hindatu ce ta ce, "Kin yi mamaki ne? Jami'an tsaro, ku kama wannan matar ku tafi da ita. Sannan jami'an tsaro guda biyu ku ɗauki Adam da Hinaya ku wuce da su asibiti. Dr. Samir yana nan yana jiran isowar ku, ba na son a samu matsala." Cewa suka, "Yes madam." Kana suka tasa Momi a gaba har ta jiƙe rigarta da fitsari. Haisam kuwa ya kafe wannan mata da idanuwa, wasu zafafan hawaye ne suke saukowa a kuncinsa. Juyawa ya shiga cikin bedroom ɗinsa, hannunsa ya saka ya ɗauki Hinaya da ke kwance kamar gawa. Ga wuƙa a gefen cikinta da aka daɓa mata. Adam ma haka, wuƙa ce aka caka mai a ƙasan ciki. Ɗan sandan ne ya ɗauki Adam suka fito, Haisam ya saka Hinaya a motarsa suka nufi asibiti. Ita ma matar fitowa ta yi ta shige motar ta tafi bayan su. A ICU aka shiga da su gaba ɗaya tare da wasu manya-manyan likitoci. Haisam ne ya ce, "Samir, kar a taɓa min matata, a jira ni, ba na son a saka mata jinin kowa." Samir ne ya ce, "Okay." Cikin lab Haisam ya shiga aka ɗibi jininsa gora ɗaya. Kana ya fito ya saka rigar da dakta ke sakawa idan za a shiga tiyata. Shi ma ya shiga, duk wasu kayan aiki da yake buƙata ɗaukowa ya kana ya saka ma Hinaya abin shakar iska. Ya ɗaura mata gorar jininsa da aka ɗiba. Samir kuwa shi ya tsaye yana bashi duk abin da yake buƙata. Allura ya fara mata guda uku, kana ya cire wukar. Ya fara mata dressing ɗin wurin. Kana ya fara ɗinke wurin cikin ƙwarewa ya yi mata komai. Kana ya tura gadon nata daga ICU zuwa ɗakin hutawa. Wayarsa ya ɗauko ya kira wata namba, bugu ɗaya aka ɗauka tare da cewa, "Yallaɓai, barka da wannan lokaci." Sai da ya shaƙi numfashi kana ya ce, "Barka, ka sanar da oga na dawo bakin aiki. A turo min rundunar sojojina da muke aiki tare." Cikin farin ciki wanda ya kira ya ce, "Wai da gaske kake yallaɓai, ka dawo bakin aiki?" Kashe wayar Haisam yayi, shi kuma kaftin ya fito ofis da gudu kamar wani zararrai sai ofis ɗin shugabansu. Wannan karan bai da natsuwar sara mai cewa yayi, "Yallaɓai, Janar Haisam Muhammad ya kira a sanar da kai ya dawo bakin aiki, a tura mai rundunar sojojin da suke aiki tare." Wanda ya kira da yallaɓai ne ya tashi tsaye daga kujerar da yake ya ce, "What? Haisam ya dawo aiki? Kaftin, ka tabbatar Haisam ne da kansa ya dawo aiki?" Kaftin ne ya ce, "Yallaɓai, na tabbatar saboda shi ne ya kira ni. Alhamdulillah, amma gaskiya mun yi matuƙar farin ciki da dawowarsa bakin aiki. Amma ya san dole ai sai ya zo nan ya saka hannu." Kaftin ne ya ce, "Yallaɓai, wannan za a yi daga baya. Ka san halinsa akan wannan saka hannun zai iya cewa ya fasa dawowa. Kuma ka san abin da muka daɗe muna jira ne, ka san halinsa, ba sai na faɗa ba." Yallaɓai ne ya ce, "Haka ne, to ka je ka yi duk abin da ya kamata a yi, yanzu a same shi duk inda yake, kar a samu matsala." Kaftin ne ya ce, "To yallaɓai." Sara mai yayi kana ya fita. Sara mai yayi kana ya fita inda sojoji ke zama ya tafi ya sanar da su komai. Nan suka barke da kowa suna kiɗe-kiɗe kafin a shiga shirin tafiya da wasu manya-manyan motoci. Sai jiniya kake ji har suka isa cikin garin Abuja. Kai daga ganin yadda suke tuƙin kan titi ka san da magana. Har suka iso Maitama layin gidan su Haisam suka danna hon. Mai gadi ne ya leƙo yana ganin su ya ce, "Kai, anya yau gidan nan kalau yake kuwa?" Buɗe musu yayi suka fara shiga da motocinsu kamar ba za su kare ba, suka yi fakin kana suka firfito.
Dadi ne ya fito saboda duk abin da ke faruwa bai sani ba. Ya shirya kenan zai fito ya kira Haisam su fita tare, ya ji ƙarar shigowar motoci. Kaftin Sadiq ne da Mejo Al'amin suka hango Dadi na fitowa. Da sauri suka ƙarasa wurinsa suna gaida shi. Amsawa ya cikin kulawa, kana ya ce, "Sadiq, Al'amin, da fatan dai kuna lafiya, ya aiki?" Cewa suka yi, "Alhamdulillahi, Dadi." Kana ya ce, "Wurin Haisam kuka zo? Bayan shekaru 20 sai yau kuka zo?" Dariya suka yi, ƙaran hon ɗin mota suka ji. Mai gadi ne ya buɗe, Haisam ne ya shigo, da gudu suka yi kan motar tasa. Buɗe mai suka yi, fito cikin farin ciki, suka rungume shi gaba ɗaya, sai murna suke yi. Janye jikinsa ya kana ya ce, "It's okay, zan je na yi wanka." Sai lokacin suka lura da rigarsa duk jini ce. Dadi ne ya ce, "Babana, lafiya? Menene ya same ka?" To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai ku ci gaba da mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Sannan comment, like, sharing shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.